Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Shekara ta 2023, dawo da APC mulki tamkar rataye kai ne, in ji ƙungiyar Arewa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Wata ƙungiyar 'yan Arewa ta bayyana cewa mutanensu ba za su taɓa zaɓar jam'iyyar APC mai mulki ba a shekara ta 2023. Ƙungiyar Northern Awareness Initiative ta ce APC ba ta tsinana wa al'ummar ƙasa komai ba face halakar da su. Sun zargi gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da taɓarɓarar da tattalin arzikin ƙasa. Wata ƙungiyar Arewa mai suna Northern Awareness Initiative ta bayyana cewa zai zama kisan kai ga mutanen Arewa idan har suka ƙara zaɓar jam'iyyar All Progressives Congress, APC. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a ranar Lahadi 11 ga watan Disamba a jihar Kano yayin wani taron membobin manema labarai, a jaridar Vanguard ta rawaito. Har ila yau, ƙungiyar 'yan Arewa sun tabbatar da cewa za su wayar da kan al'ummar Arewa kan buƙatun yin waje da jam'iyyar APC mai mulki. Ƙungiyar ta ce ba mu taɓa ganin 'yan gudun hijira a jihar Katsina ba sai a mulkin APC. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Farfesa Usman Yusuf, Mahadi Shehu, Ladan Salisu sun yi Allah wadai da gwamnatin APC kan jefa 'yan Najeriya sama da miliyan 150 a cikin talauci a shekaru 8 da suka gabata, suna masu nuni ga rahoton Hukumar Ƙididdiga na Ƙasa, NBS. Sun kuma magantu kan halin ko-in-kula da ake nuna wa yara sama da miliyan 20 da ba sa zuwa makaranta. Da yake magana a madadin Farfesa Usman, ya ce gwamnati mai ci ta faɗa mana shekaru 8 da suka wuce cewa za su yaƙi cin hanci da rashawa, suna so su kare basasa, suna so su inganta tattalin arziki. Abin da suka yi zuwa yanzu ba komai ba ne face akasin haka. Ya ƙara da cewa, ni ɗan Katsina ne, kaso ɗaya cikin uku na jihar na ƙarƙashin ikon 'yan bindiga. Ba mu taɓa ganin 'yan gudun hijira a Katsina ba har sai da gwamnatin nan ta zo. Babban birnin jiha ta cike da 'yan gudun hijira. To jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarin namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV. Kada ku manta ku mana subscribe kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. Mun gode.